سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka sanya wa suna ɗaya daga cikin ɗiyan mujaddadi Shehu Usmanu, taghammadahu Allahu bi rahmatih, shine Malam Isa Mai Kwari, wanda yana ɗaya daga cikin 'ya'yan Shehu wa'inda suke kusan a ce su ne ƙananan 'ya'ya, da shi da Ahmadu Rufa'i, wanda suke kusan tsarar juna. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya musu rahama kuma ya amfanar da mu da abin da suka bari na ayyuka na alkhairi. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, an gabatar da ni a matsayin wanda zai gabatar da wannan muhadara wadda aka sanya ma maudu'in koyar da ilimi na addinin musulunci ga unguwanni da garuruwa, musamman ga matasa. Koyar wannan a duba a mahanga ta rayuwar Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, yadda ya gudanar da irin wannan aiki. Mu kuma idan muka ji, ya ya kamata mu yi koyi da irin wannan jajirtaccen aiki da ya yi, kuma aikin ya yi tasiri, yau shekara 200 ana amfani da wannan aiki da ya yi a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya da sauran ƙasashen da ke kewaye da ita. Babu shakka ƙoƙarin da Sheikh Usmanu bin Fodiyo ya yi da shi da jama'arsa al'amari ne wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da wannan jajirtaccen aikin ba, saboda ya isko ƙasar Hausa a cikin duhun jahilci. La'akari da akwai malamai wanda suke gabatar da, suke koyar da mutane addini, amma yawaitar umarni da aikin alkhairi da hani da mugun aiki ya yi ƙaranci, yasa mutane suka kasance suna ta yin ayyukansu waɗanda suke munkarat, suna yawaita yin su, kama daga shirka da zalunci da fasikanci. Wa'annan duk suna cikin ayyuka da Shehu Usmanu ya sami ƙasar Hausa a cikin wannan hali. Cikin ikon Allah, Sheikh Usmanu bin Fodio ya tsara ma kansa wasu matakai wa'inda ya nemi taimakon Allah a cikinsu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi nasara, ya samu cika gurinsa na yaɗa addinin musulunci da yaɗa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ƙasa. Wannan maƙala 'Yan uwa, na kasa ta gida uku. Fasali na farko, ilimi, muhimmancinsa ga rayuwar ɗan adam. Na biyu, matashi, ma'anarsa da kuma matsayinsa a cikin al'umma. Fasali na uku shine ilimin addinin musulunci ga matasa na birni da ƙauye a mahanga ta mujaddadi Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, tagammadahu Allahu bi rahmati. Sai kammalawa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya muna jagora ya kuma fahimtar da mu a cikin wannan al'amari. ‘Yan uwa bayin Allah, ma'anar ilimi ita ce kamar yadda malamai suka ambata, kore jahilci, sani wanda ke ɗauke da ma'anar kore jahilci ko fahimtar abu akan haƙiƙanin yadda yake shine ilimi. Sannan a mahanga ta shari'a, ilimi ya kasu kashi biyu: akwai ilimi na addini, akwai kuma ilimi na rayuwa. Ilimi na addini shine ilimin sanin Allah Maɗaukakin Sarki, yadda za a bauta masa, wanda ya zo ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi ga al'ummar musulmi, tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko har zuwa almajiransu da almajiran almajiransu. Ya ƙunshi tafsirin Alƙur'ani da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'in magabata. Su ne na farko, za mu ce daga cikin magabata na farko su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A kan su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ishara yana cewa: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wanda duk ya ƙin da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi abunda ba abunda magabatan harko suke a kansa ba. Magabatan harko su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce za mu bar shi da abun shi, mu mayar masa, kuma wutar jahannama ta kasance makomarsa. Makoma ta yi muni, Allah ka tsare mu. Ilimi na rayuwa, na sanin rayuwa, shine duk wani ilimi, kamar yadda malamai suka ambata, duk wani ilimi mai amfani da zai inganta rayuwar ɗan adam a duniyarsa, wannan shine ilimi na rayuwa. Da haka duk wasu fannona na ilimi wannan ilimin ya ƙunsa, kama daga fannin ilimin lahiya, fannin sanin halayyar ɗan adam, fannin ilimi na sanin harshe da makamantansu, wanda ɗan adam yana da buƙata da shi kuma sannan zai amfani al'umma da shi. To shi ma wannan ilimin yana da mazauna a shari'a, kuma addininmu na musulunci ya ba da damar a nemi irin shi tun lokacin manza Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yakan aika wasu daga cikin sahabbansa su koyo ilimin harussa na yaruka daban-daban irin su Farisa da makamantansu, domin a samu damar aika musu wasiƙu a kira su zuwa ga addinin Musulunci. In an samu kamammun yaƙi waɗanda suke da wani ilimi wanda yake sauran Larabawa, musamman Musulmi a wannan lokacin, ba su da su, sai a ce fansarsu shine su karantar da 'ya'yan Musulmi wannan ilimin da ke gare su. Ilimi ne na rayuwa wanda rayuwa take buƙata, amma kuma sai zama addini ya yadda a neme shi. Don haka babu laifi a wannan zamani da muke ciki 'ya'yanmu su nemi ilimi na rayuwa domin al'umma ta amfana da su, sannan su amfanar da addininmu na Musulunci. Saboda koyaushe malamanmu suna faɗakar da mu akan cewa shi ilimi musamman na zamani ba shi ke canza misali ɗabi'a ko halayya ta mutum ba, a'a, sai dai idan ya bi son ran shi zai iya canza kansa. Don karatun boko ba shi zai sa ka yi shaye-shaye ba, ba shi zai sa ka yi fasikanci ba, sai in kai ka juyar da tunaninka ka bi son ranka. Amma da yawa mutum yana iya shiga ya karanci ilimin zamani, ya je ya karanto kwamfuta, ya karanto sciences duk da fannonansu, ya karanto engineering, kuma ya hito ko da ƙasashen Turawa ya je ya dawo ba tare da ya zama mashayi ba, ba tare da ya zama fasiki ba, kuma al'umma ta amfana da shi. Da haka ashe idan mutum ya tafi wannan ilimin ya canza ɗabi'arsa, sai mu ce wani bin son rai ne ya yi, ba ainihin ilimin da aka umurce shi ya karanta ba. Da haka addininmu na Musulunci ya yadda Musulmi su je su nemo wa'annan ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani, yana cewa: "Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka minad dunya." Ka nemi abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadan ma a lahira, ka tashi tsaye don neman lahirarka. Amma haka Allah subhanahu wa ta'ala ce kar ka mance da rabonka na duniya. Da haka kenan shari'ar Musulunci ta baka dama ka nemi ilimin da zai inganta rayuwarka ta duniya, a lokaci guda kuma lahirarka kai mata tanadi, domin Allah subhanahu ta'ala ita ya kawo a gaba, ita ya fara faɗi. Allah ya ba mu ikon ganewa kuma ya tabbatar da mu akan imaninmu, ya azurta mu da ilmoman nan da baki ɗaya. ‘Yan uwa Musulmi, muhimmancin ilimi ya fi gaban ananata, domin nassosa na shari'a da dama sun tabbatar da muhimmancin ilimi. Don haka nemansa ya zame muna wajibi. Ta hanyar ilimi ake gane girma da ɗaukaka ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana cewa: "Fa'alam annahu la ilaha illallah." Ka sani, sai ka san wannan ilimi za ka sanin girman Allah, na cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah Maɗaukakin Sarki. To ta hanyar ilimi za ka gano wannan, kamar yadda wannan aya ta tabbatar. Sannan kuma neman ilimi hanya ce ta ƙarfafa tsoron Allah. Mutum ya samu tsoron Allah ya zauna a cikin zuciyarsa, to ta hanyar ilimi zai samu wannan. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Fattaqullaha wa yu'allimukumullah." Ku ji tsoron Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai sanar da ku ilimi. Wato hanyar neman ilimi in ka kama ta, to.
Allah subhanahu wataala zai ma tanadin tsoron Allah ya kafu a cikin zuciyarka idan dai da ikhlasi kake yi. Allah ya ba mu ikhlasi. Sannan kuma samun ɗaukaka da daraja, Allah subhanahu wataala yana ba da ita ne ga waɗanda suke da ilimi. Allah subhanahu wataala yana cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. Allah subhanahu wataala yana ɗaukaka darajar muminai daga cikinku, sannan yana ɗaukaka darajar masu ilimi. Sai aka kawo masu ilimin za su fi samun wannan ɗaukaka. Ko cikin masu imanin sai wanda suka kama hanyar ilimi suna da ilimin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Ashe ilimi hanya ce da za ta samar da kai, ta aza ka bisa ga turba ta zuwa aljanna kai tsaye. Haka kuma ta hanyar ilimi ake bambanta na ƙwarai da mugu, mutumin kirki da mara kirki, da kuma wanda yake nagari da wanda yake mugu. Allah subhanahu wataala yana cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? Shin wa'anda suke da ilimi suna daidai da wa'anda ba su da ilimi? Bai yiwa. Da ilimi na addini da ilimi na rayuwa, da mutum ya same shi za ka ga yana da bambanci da jahili, za ka ga yana da bambanci ga mu'amalarsa da ɗabi'arsa. Duk abin da yake yi za ka ga zai bambanta da wanda yake bai da ilimi. Don haka Allah subhanahu wata'ala yake so mu lura da wannan aya da yake cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? Ko waɗanda suke da ilimi suna daidai da waɗanda ba su da ilimi? Ina, ba za su yi daidai ba. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, fasali na biyu a cikin wannan makala shine matashi. Kalmar matashi, malamai suka ce kalma ce da take nufin ma'anar ƙarfi da nishaɗi, wato wanda yake cikin lokacin ƙarfinsa kuma yana da nishaɗi. Shekaru da yake da yawa daga cikin malamai sun bambanta, sun yi saɓani a wa'anne shekaru ne shekarun matashi. A tsari na Turawa suna da nasu, na addini ma yana da ma'anar matashi. Suna farawa su Turawa da cewa shekara 18 har ya zuwa 30 ko 35, wasu ma suka ce sai ya kai 40. Amma a mahanga ta addini, da mutum ya balaga ya wuce murahika, to ya shiga cikin matasa, ko da shekara 15 ke gare shi. Sannan kuma nan ne zai tafi har zuwa wa'annan shekaru wa'anda suke shekaru masu hatsari, shekaru masu nauyi, shekaru masu wahala. Su ne wa'annan shekaru tun daga 18 har zuwa ya kai shekara 35 har zuwa 40. Saboda wa'annan shekaru ne matashi yake samun kansa a cikin wata rayuwa ta bai ganin komi face abin da ransa ya nuna masa. Za ka isko in dai ana maganar a tada fitina ne, ko a yi a ƙundumbala, ko a fito Komi za ta faru ta faru. Amma duk wanda yake shekaru sun tafi, dattijo, to za ka ga zai yi nazari, yana da ma'aunai, yana da matakai, yana da matakai na auna abubuwa kafin ya zartar da su. Amma matashi yana da wannan tunani, abinda duk sha'awarsa ta zo masa, sha'awar rayuwarsa ta zo masa, shi zai yi. Su da haka rayuwa ce mai hatsari. Idan sha'awarsa ta ribance shi zuwa ga fasikanci, za ka ga a cikin wannan shekaru bejin nauyin kowa, bejin kunyar kowa, zai fuskanci abin da yake yi na fasikanci, namiji ne ko mace, har ya kai yana ganin waɗanda ma suke masa nasiha ko suke jan hankalin shi, yana ganin su kamar maƙiyansa, saboda a wannan lokacin kan shi tunanin shi bai kawo ba akan hatsarin abun. Su da haka rayuwar matashi rayuwa ce wadda take ɗaukar nauyin duk abin da zai faru ya faru. Su da haka idan alkhairi ya ribance ta, za ka isko su ne gaba-gaba wajen hidima ga addini, wajen ƙoƙarin ɗaga addini. Ko ma ina za a je, za ka isko ko tafiya za a yi a wani ƙauye, ko bacci, ko canza a kwana, ko dare za a kama a yi tafiyar dare, matashi bejin komi zai kama hanya a yi. Idan addini ya ribance shi, sai zama tun daga stage ɗin shi na farko ya fara tara lada wadda Allah subhanahu ta'ala zai masa tanadi. Shi yasa a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin wa'anda Allah subhanahu ta'ala zai sanya a inuwar al'arshi ranar da babu inuwa sai tashi, shine shabun na sha'afin ibadatillahi, wato matashin da ya rayu a cikin bautar Allah, damuwarsa kawai hidima ga addini. Kowane lokaci al'amarin addini shi ya dame shi, shine damuwarsa, shine yake ɗauka da muhimmanci. So amma matashin da shashanci ya ribance shi, shaye-shaye ko fasikanci, idan ka koma gehe ka kalli rayuwarsa sai ka ga yana baka tausayi. In shaye-shaye ne, sai ka duba ka ga zai ɓata ƙwaƙwalwarsa, shekarunsa ba su ta yi ko'ina ba, ‘yan uwansa suna da buƙata da shi, iyayensa suna da buƙata da shi, al'ummarsa tana da buƙata da shi. Amma tun tashin farko sai ya zama addicted, wato koyaushe mashayi, ƙwaƙwalwarsa ta riga ta lalace, ba ta tunanin komi illa ya sha, shi a kwanciya hankalin shi. Haka ma in fasiki ne, za ka isko koyaushe damuwarsa shi dai ya yi zina ko ya yi fasadi. In ɗan ta'adda ne, shi babban abun sha'awarsa ya ɗauki makami ya sari wani, ya ɗauki makami ya harbi wani, shi ne kawai abin damunsa. So wa'annan irin wa'annan jama'a su ne matasa wa'anda kowace al'umma tana da buƙatar su. Kowace, misali a ce ƙungiyoyi na addini suna da buƙatar su, kai su kansu Turawa, Yahudawa da Nasara suna da buƙatar matasa, domin da su ne suke so su cimma gurinsu. Mun samu darussa a farkon musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu haka. Duk lokacin da za a je zuwa yaƙi, idan ya shajja'a matasa, sai ka isko ƙanana suna son a tahi da su. Wani lokacin ma sai ya haɗa su ya ce sai na ga wanda ya fi wani ƙarfi sai in gwada shi, irin su a wannan Abdullahi Ibn Umar, irin su Abdullahi Ibn Umar da sauransu. Dukkaninsu sun yi irin wannan, suna cewa irin su Abdullahi ibn Abbas, ko yaushe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da su, yana nuna musu wato kusanci yake so su ga irin yadda ake yi, ko an tafi in suka bar duniya sai ya zama su ne za su tallaba. To shi yasa Sheikh Usman bin Fodio Rahimahullah ya yi amfani da wannan damar lokacin koyarwarsa, wanda za mu ji a cikin fasalinmu na uku insha Allah. In kuka duba za ku ga kamar yadda ƙungiyoyi na addini masu hidima ga addini suke buƙatar matasa su tallafa musu wajen tafiya a hidima ga addini, haka su ma waɗanda ba musulmi ba suke son matasa su shiga gaba-gaba ga al'amuransu. Ɗauki misali ƙungiyoyi na ɓata, in ka je ka duba a social media ka ga duk wata ƙungiya ta ɓata kaman farauta suke yi na matasa, suna ta neman na matasa waɗanda za su sanya su a cikin club club ɗinsu. Nan muka samu wani matashi daga Najeriya, daga Kano, wai shi Mubarak ko, ya tafi ƙasashen Turai ya ɗauko aƙidar babu Allah, kuma ya zo yana yaɗa ta a wannan ƙasa. Sai da ya ga lallai tabbas ba ta tallatuwa a wannan ƙasa tamu, ya gudu, ana biɗar shi ya gudu. Amma duk da haka nan bai bari ba, yana yaɗawa a social media. To irin wannan in ka duba, dubi wa'annan wa'anda suke mai masu ɓatattun aƙida irin 'yan Shi'a, za ka isko matasa su suke sawa gaba-gaba duk inda za su, maza ne ko mata, za ka ga matasa su ne suke so su yi amfani da su, domin su ke musu abin da suke so kuma su ke jawo musu wasu. Ga sunan a social media suna ta farautar jama'a, mazansu da matansu. Allah ya kiyaye mu. To matasa suna da kima, suna da daraja a cikin addininmu na musulunci, kuma Allah subhanahu ta'ala yana yaba su. Allah subhanahu ta'ala yana faɗi a cikin Alkur'ani yana cewa innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidahum huda. Matasa ne sun yi imani da Allah, sun yi imani da ubangijinsu. Allah subhanahu ta'ala ya ce wa zidnahum huda, muka ƙara musu shirya. Wannan yana nuna Allah subhanahu ta'ala yana yaba matashin da yake ƙoƙarin gane addinin shi kuma ya zama bisa shirya. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, fasalinmu na uku daban-daban, kuma wa'annan matakai sun yi fa'ida ƙwarai da gaske. Daga cikin matakan da Sheikh Usman bin Fodio ya yi shine tun yana da wa'annan shekaru na matasa, shekara 20, shekara 25, ya ɗauki matakin koyar da addini ta hanyar darasi. Kowace rana bayan sallar la'asar, bayan sallar isha'i yakan fito mutane su zagaye shi, matasa da dattijai, yana karantar da su ilmoma na addinin musulunci da dukkan fannoninsu. Sannan mataki na biyu shine fitar da yake yi daren Juma'a, ranar Alhamis da daddare, yana karantar da, yana yin wa'azi ga al'umma. Malam Abdullahi ƙaninsa ya ce a cikin Tazyinul Waraqat yana cewa mun kasance tare da Shehu muna taimaka masa wajen yaɗa wannan addini a unguwanni gabas da yamma, wato su tafi wa'annan unguwanni su dawo, su tafi wa'annan unguwanni su dawo, da kewayen garin Ɗegel. Daga nan kuma Malam Abdullahi ya ce sai muka tashi muka tafi ƙasar Kebbi. Tafiyar mu ta farko muka tafi ƙasar Kebbi, su ma muka yaɗa da'awa can, muna karantar da al'umma, muka yi shekaru a can muka dawo. Suka ce muka je shekara 5 a Zamfara, ƙasar Zamfara suka yi shekara 5 tun daga shekara ta 1206 201 har zuwa ta 206 suka je wajen yaɗa ilimi na addini. Wannan ya nuna cewa bayan karantarwar da yake wa matasa, ya kuma ɗauki hanyar wa'azi, kuma wa'azin unguwa-unguwa, sannan kuma ya yi ƙoƙarin tafiya garuruwa yana yaɗa da'awa, ba nan ɗaya ya tsaya ba, yana zuwa garuruwa. A tafiyarsa garuruwa ya haɗu da irin wato shugabanni da kuma wasu malamai waɗanda suke ganin kamar yadda yake yin da'awar ma akwai kuskure, kamar irin su Gwani Mustapha Gwani ko, wanda malamai sun karantar da mu abin da ya faru tsakanin shi da su, kuma sun ba shi ansa akan abin da suke masa magana. Malam mai wannan nasiha ya gabatar da abin da ya gabata na cewa Sarkin Gobir ya gayyace shi, kuma ya nemi wa'annan abubuwa guda biyar da aka karantar da mu ɗazu, cewa wa'annan abubuwa su ya fi so da a bashi wata kyauta. Duk wa'annan matakai ne da yake nuna muna malamai na zamanin nan da masu duba da masu da'awa su bi wa'annan matakai. Idan suka bi su da ikhlasi kamar yadda Shehu ya yi, Allah subhanahu ta'ala zai ba su nasara. Ba su zauna a gida ba, ba su fita garuruwa, ba su tafiya unguwanni domin karantar da mutane, domin wannan Shehu shi ya yi haka. Kuma wajen ba da kyauta, ba ya zama an kunshe an baka ya zama kai ɗai za ka amfana ba da ɗalibanka ba, ko kuma ya zama baka fifita wannan abun da za a baka ba, ka fifita karantarwarka, a baka dama ka yi karantarwa, a ƙarfafa ma zuwa ga inda za ka je ka yi wa'azi, ya fi ma da a baka tarin dukiya ka ɓoye a gidanka. Idan muka bi wa'annan matakai, mu almajirai, malamai suka bi su, da yadda Allah za a samu babban nasara. A ƙarshe, ana nuna min lokaci yayi, gashi ban kammala ba, amma dai alhamdulillah, ɗan takaitaccen abin da muka yi, muna fata Allah subhanahu wataala ya albarkace shi, Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya sa wannan da'awa da Sheikh Usman bin Fodio ya yi, mu ma mu bi sawu, ko da kaɗan mu samu daga cikin abin da suka samu. Allah subhanahu wataala ya haɗa mu aljanna firdausi gaba ɗaya da mu da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.